Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. A idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda matasan Nijar suka birkice, suka haukace a kan wato wata kyakkyawan minista wacce take ita ce ministan wato a yawon buɗe ido da walwala da shaƙatawa, inda cece-kuce ya ɓalle a kanta, inda al'amarin ba a cewa komai. To sai dai kafin mu je kan wannan update wanda ya shafi ita ministan harkoki da walwala da jin ƙai na Nijar, bari mu fara kawo muku wasu update guda biyu wanda dukkansu suna da muhimmanci. Ɗaya wanda za mu fara da shi magana ne akan wanda tsautsayi ya kai shi bakin kogi, za ku ga yadda ta kaya a wannan bakin kogi. Sai kuma update na biyu wanda shi kuma wani bawan Allah ne tsakanin shi da wata budurwarsa wani abu ya faru, inda da ƙarshe dai sai gashi ya kama ta da mahaifin shi suna aikata abin da ba shi ne ba. Da haka duka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda al'amuran gaba ɗayansu suka faru duka guda biyun. Daga nan kuma sai mu tsallaka mu je Nijar. Bayan nan mun shiga maganan wato ita minista na Nijar ɗin, za kuma mu ƙara tsallakawa mu kawo muku wani muhimmin abu wanda shi kan ba za mu ce komai a kai ba, sai dai ku gani da idonku. Na san za ku yaba da shi kuma za ku ji daɗi. Muna fatan za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, za ku yi mana like a kan shi. Mu je zuwa update na farko.
To a nan wajen an bayyana mana cewa wannan yaro wanda ya zo daga jihar Kano a nan ya faɗa. Kuma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa za su ciro shi. Bari idan har sun fito za mu ji yadda al'amarin yake. Muna tsaye ne a kogin da ya ratsa jihar Kaduna tun daga ƙaramar hukumar Igabi har ya kai ga ƙarshen jihar Kaduna. Za mu iya cewa ma wannan kogi ya ratsa ƙasashe da dama, sai dai akan samu yanzu damuna ya kankama ko kuma an fara damuna a jihar Kaduna. Ana samun ababe na abubuwa daban-daban, kama daga abin da ya shafi, za mu iya cewa, rasa rai a wannan wuri, saboda yara kan zo yin wanka, wasu kuma sukan rako abokansu ne, ba za su yi wankan ba, amma an ce in ajali ya kira, to fa ko da kana ina ne sai ka je wajen. Kamar yadda ya faru da wani yaro, suka yi takanas ta Kano, tun daga jihar Kano zuwa nan garin Kaduna domin sana'ar dabbobi, ganin cewa a yanzu sallah saura 'yan kwanaki ne, sai gashi ya faɗa cikin wannan ruwa. To bari mu je mu ji yaya al'amarin ya faru.
Sunana Suleiman Magaji dai, an fi kira ni da Magaji, Magajin ruwa. Gadonta muka yi. Wani yaro ne suka zo da awaki daga Kano, raguna. To shine suka zo wanka a bakin kogin. To shine suna wanka sai ya faɗa, da ya faɗa sai ƙaran kwana ajali ya kawo shi. Shine Allah mai rasuwa. To shine kaga muna neman sa, Allah da bai sa mun gana ba. Amma in Allah da daga yau zuwa gobe zuwa jibi za a ga gawan insha Allah. In Allah da.
Yanzu kun shiga kun duba kun ga?
Mun shiga mun duba, ba a gansa ba. Ba zai iya tsaya nan ba, sai nan gaba. Gaba ne za a gan shi. Kamar nan zuwa Kabala, nan zuwa gidan daji, don Allah da wannan tsakanin za a gansa.
Kun binciki 'yan uwanku masunta domin ganin cewa su ma su taya ku binciken wannan yaro?
Eh, duk mun farfaɗa musu, duk wanda muka san muna sana'a da su mun riga mun gaya musu. Don da abu ya kasance haka za mu riƙa gaya musu daga nan har Kakuri, har Nasarawa, duk muna iya kiran wa kai daga nan har gaba mu ce mai kama kaza, mai kama kaza.
A wannan kenan, sai dai mu ce to Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya sa mu dace. Kamar yadda kuka ji cewa shi wannan bawan Allah, Allah ya mashi rasuwa, an rasa shi. Rahoton yana da tsayi, to amma mun yanke shi duba da muna da wasu al'amura masu muhimmanci wanda muke so mu kawo muku wanda suka fi wannan. Da haka rahoto na biyu daga cikin rahotanni guda biyu da muka ce za mu kawo kafin mu tsallaka Nijar.
Wannan shine rahoto na biyu inda yake ɗauke da muhimman abubuwa kuma da abin al'ajabi. Da haka ku biyo mu cikin bidiyon domin ji da ganin abin da yake faruwa a wannan al'amari.
Rayuwa yanzu ka ji tsoron Allah. Wallahi a wannan rayuwa yanzu ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mata. Wai fa saboda sun samu matsala da shi ta kira mahaifinsa hotel, sannan kuma shi ma ta kirawo shi. Bari dai ku ji abin da ya faru.
Yanzu da safen nan shigowa na kenan daga ƙofar gida da wani aboki na ya zo ya same ni muna zaune da wani abokin nawa. Kawai da ya zo waje na sai na ga yana kuka. Yana kuka, ya zo ya same mu mu biyu muna zaune. To shi abokin nawa wanda muke zaune da shi sai ya kula irin da kusancin da yake tsakanina da wancan. Da ya kula kuma yana kuka, ya zo ya zauna sai kuka yake yi, bai ce komai ba. Kawai sai ya dan kauce haka ya ba mu waje irin haka, tunda ya san abokina ne sosai, bari ya dan ba mu space haka mu tattauna. Wallahi tallahi jama'a, abin da zai baku mamaki matuƙa, bayan da wancan ya tafi nake tambayan shi, "Abokina, menene ya faru?" Yake ce min, "Wallahi tallahi Sadiya ce ta kira ni. Da ta kira ni ta ce in zo mu haɗu a The Pub." Sorry, waɗanda ba 'yan Zaria ba ne ba za ku iya gane The Pubs Hotel ne. Kawai ta kira shi ta ce su zo su haɗu a hotel. Wallahi shigan shi buɗe ɗakin da ya yi kawai ya ga ga ƙawarta nan ɗare ɗare ta yi ɗare ɗare akan mahaifin shi, baban shi wanda ya haife shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu gaya muku, last 3 weeks, okay, bayan azumin nan dai mun tafi Kano da ni da shi da ita Amina ƙawar Sadiyan kenan. So da muka tafi, da muka je Kano, sai sa'ansa ya haɗa su so biyu, ni na shirya su. To da na shirya su ban san ashe ba su shiryan ba. Dan a lokacin na shirya su komai yayi daidai, duk da yake dai kun san mutane in sun yi faɗa ba dole ba ne su dawo su ci gaba da magana ga baki ɗaya lokacin. To muka dawo Zaria daga nan, mun ma je Abuja ma. Mun ma je Abuja ma, da muka kuma dawo Zaria, daga Kano muka tafi Abuja, sannan muka dawo Zaria bayan sallar nan nake gaya muku. To wannan sa'in sannan da suka yi, ta ce mai ita sai ta bashi mamaki, sai ta goge mai hadda, sai ta mai abin da duk duniya ba a taɓa yin mai ba. Da wannan kuma nake jawo hankalin iyaye, idan ka san kai babba ne, kai uba ne, kai kuma ɗan iska ne kai, wallahi ka daina. Wallahi wallahi ka daina, ka daina, ka daina, ka daina. Idan kuma ka san kai saurayi ne ma yaro ne, tun yanzu ka daina shaɗana. Wallahi tallahi kada a zo a kai wancan lokacin. Tuntuni mun sani ana gaya mana baban abokinmu irin abubuwan da yake yi, to amma ba mu taɓa gani ba kuma ba mu da wani evidence a hannu sai yanzu da wannan abin ya faru. So da aka zo shine ita yarinyar dama already suna yin lalata da baban abokin nawa. To shine ta haɗa baki da ita wannan ƙawar nata da ta kira baban da kanta, ta kama hotel da kanta, ta kama hotel ta kira baban, baban kuma ya yadda ya je. Sai da ta tabbata an zo, ta sa ƙawarta ta kira shi abokin namu a waya. Da ta kira shi a waya irin alamar ya zo, shi bai sani ba. Kawai buɗe ƙofar ɗaki yayi kawai. Da yana buɗe ƙofar ɗaki kawai ga baban shi ko riga babu, ita ma ga ta nan a haka tumbur, suna yin abubuwa kawai. Nan take rasa inda zai sa kan shi, ya rasa me yake mai yawo a cikin duniyan nan. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, bidiyon nan ku yaɗa shi zuwa duk inda ya kamata ku yaɗa shi. Idan ka san kai uba ne, kana wani abu wanda yake ba daidai ba, dan Allah ka daina, zaka ja ma 'ya'yanka masifa. Wallahi tallahi haka abokina ya zo ya bar ƙofar gidan nan, ya ma kasa ma tuka motan ma. Wallahi ya kasa tuka motar shi. Yanzu haka ga motar shi nan ya faka a cikin gidan. Abin ya ni kaina, abin ni kaina sai da na yi kwalla, wallahi sai da na yi kwalla, saboda na shiga cikin tashin hankali. Wannan wani irin masifa ne wannan? Dan Allah dan Annabi, idan ka san kai babban mutum ne kai ko yaro ne kai, ka daina iskanci, ka daina shedana. Yau dan Allah da a ce yarinyar nan ko da ta kira shi ya ci ubanta, za a iya yin mai irin wannan rashin mutunci? Yanzu har duniya ta nade wannan abin zai gogu? Har duniya ta nade zai gogu? To dan Allah dan Annabi, yanzu jama'a na tsaya ne in yi wannan bidiyon dan lalle lalle zan je in samu yarinyar nan, sai na ci kutumar ubanta. Wallahi wallahi sai na ci kutumar ubanta a garin nan, sai na ga gatanta. Idan bidiyon nan zai sa a daure ni ne, wallahi sai dai a daure ni. Dan wallahi tallahi sai na ga gata yarinyar nan yau ɗin nan, yau ɗin nan sai na ci kutumar ubanta. Yau sai na ci durun uwarta, duk abin da zai faru ya faru. Wallahi tallahi.
Saboda Allah da Annabi, in a ce yanzu shi wanzu wannan, kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, mu daina shaidana, mu daina shaidana dan girman Allah. Jama'a, mu daina shaidana, mu daina shaidana, mu daina shaidana dan girman Allah jama'a. Allah ya sa mu dace. Kuma dan Allah dan Annabi, ka yada bidiyon nan as many places as possible da za ka iya yada shi a duniya, saboda duk wani wanda yake yi ya ji wannan abin da ya faru, ya san kuma shi ma ba zai iya faruwa ba da shi fa. Baka san da suwaye ɗanka ke hudda ba, baka san da suwaye ƴarka take hudda ba. Saboda haka kare mutuncin ka, kare mutuncin ƴaƴanka, kare mutuncin gidanka. Haka zalika su ma mata su kare mutuncin kansu, su kare mutuncin gidajensu da iyayensu. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Wannan kenan. Da haka yanzu daga ƙarshe, kafin mu ji magana akan abin da ke faruwa a Nijar, bari mu je abu na ƙarshe, shine wato abin da ya cika social media ake ta magana akan shi, shine inda wata daga cikin fitattun jaruman Kannywood wadda ake kiranta da Zee Diamond, wanda da yawa mutane sun santa a gida Najeriya da Nijar da sauransu, ta fito take magana kan ba ta da lafiya kuma aka ƙi taimaka mata, yayin da aka samu wasu 'yan Kannywood, musamman mata, akwai mutum biyu wanda bidiyon su ya trending sosai, suka zo suna ƙoƙarin wato ƙaryata ta ko nuna cewa wai an taimake ta ba ta godiya ne, ko kuma ciwon natan bai kai yanayin taimakon da take nema ba, kamar dai suna zargin cewa wannan taimako da ake mata ya wuce ƙa'ida, kawai kamar ta maida abin kamar sana'a ne, inda wasu suke ta ganin laifinta, wasu kuma suke ganin a'a, ƙarya ne fa, tana nan cikin rashin lafiya, tana buƙatar taimako. To sai gashi asiri ya tonu, Adaman Kamai ita ma yanzu ta fito ta yi bayani dalla-dalla, ta tona asirin waɗancan da suka zo suna ƙoƙarin ɓata mata suna, suna kuma ƙoƙarin ƙaryata ta. Don haka yanzu bari mu samu ku ji gaskiyan al'amari, shin da gaske tana rashin lafiyar nan ko ba ta yi? Me gaskiyar lamari? Mu je zuwa.
Ne muku fatan alkhairi, al'umma na faɗin duniya baki ɗaya ne muku fatan alkhairi. Ina gaida kowa da kowa. Na fito ne a gurguje zan yi tsokaci akan wannan baiwar Allah, wato Zee Diamond da bata da lafiya. Hakika Zee Diamond bata da lafiya, wanda duk ya ce Zee Diamond tana da lafiya yayi ƙarya. Ni ga nauce ba jiyau ba. Sannan na ga kaman wata wane ne Suri Zee Suri, na ga Umma Shehu sun fito sun yi sharhi akan Zee Diamond cewa tana kwance ma bata da lafiyan, wai ta yi birthday. Ta ya za a yi ta yi birthday, matar da zuciyarta da ƙyar ma take magana? Ta ina ta fito ta yi birthday din? To duk dai hasada ga mai rabo an ce taki ne. Duk abin da kuka yi dan kanku, in kun faɗi gaskiya akan ta dan kanku, in ma kun faɗi ƙarya akan Zee Diamond to dan kanku. Abin da nake so in jawo hankalinmu akan wannan cuta ta Zee Diamond, yan Kannywood sun yi bakin yinsu, domin ni na kira Fauziya na kawo mata wannan tsokaci, kuma da yawa daga cikinsu da ta ɗora sun ba da tallafi. Shaba ya je har gidanta, Tiwa Shaba ya mata bidiyo, shi ma kuma ya ɗora. Kuma a wa'annan ɓangarorin ta samu tallafi da dama. Dan ta kira da ta ce min, "Anti Zara uba na iya magana," ta ban mahaifiyarta, ta ce ta samu 1,800,000 a ciki ma. Ga ta nan za a yi hoton menene, za a yi mata ko hoton wani abu ne a ciki daga cikin kuɗin. Aminu Saira ya bata, Ali ya bata, a su Dan Small, su wannan Dan Small ma ban san iya adadin taimakon da ya mata ba. Aminu Saira ya mata. Sannan akwai Sheikh Isa Alolo. Kai, yan industry da dama dai sun taimake ta, don wasu ma baka sanin sanda suke bata, amma duk wanda ya bata kuɗi a cikin industry sai ta kiran ta ce, "Anti Zara, uwa ne ya turo min kaza." Don haka da Allah yan industry wanda suka ji magana bata musu daɗi ba su yi haƙuri, bata fito ta baku ta yi godiya ta bayyana farin cikin ta ba, sakamakon wallahi ba ta iya magana, likitoci sun hana ta. Zee Diamond tana buƙatar taimakon ku har yanzu, domin miliyan kusan 35 ake nema, har yanzu babu cikakkiyar miliyan 10 a ƙasa. Wannan shi ne gaskiyar lamari. Zee Diamond tana buƙatar tallafin musulmin duniya baki ɗaya. Duk wanda Allah ya ba wa iko, in ya ga zai taimaka mata, ya taimaka mata. Wanda Allah ya ba iko, idan baka da iko, ko da addu'a ka taimake mu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma mu dinga yi wa juna uzuri, saboda ita lafiya uwar jiki ce, kuma ciwon nan ba rawa ta yi ba, zagin Allah ta yi dora mata ba. Kai kuma da kake yawo da lafiya, ba rawa kai Allah ya barka da lafiya ba. Don haka wannan aya ce, hadisi ne.
Idan ka kula, ka kula da kanka. In ka taimake ta, ka taimaki kanka. Idan baka taimake ta, baka taimaki kanka ba, domin me? Kai baka san inda taka za ta zo maka ba. Don haka, dan Allah mu dinga yi wa juna uzuri, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi.
A halin yanzu dai suna ta bayyana samari sun haukace kan ministan shakatawar ƙasar Nijar, wato Hajiya Agaishata. A halin yanzu dai suna ta bayyana mabambantan ra'ayoyi, inda suke cewa fa babu wani, kawai a batta ta ci gaba da zama a ministan shaƙatawa, saboda tunda aka halicci ƙasar Nijar ba a taɓa ministan shakatawar da take aiki tuƙuru kamar ta ba. Wannan labari ya biyo bayan DW Hausa da suka wallafa a shafinsu, inda suka yi wata tambaya, inda suka ce ko fannin shaƙatawa a Nijar ya bunƙasa bayan naɗa Agaishata? Sai daga nan kuma suka ƙara da cewa shekaru 3 bayan naɗa ta a muƙamin minista, Agaishata Gushen Atta ta taka rawa wajen bunƙasa yawon shaƙatawa a Nijar. Amma ya kuke ganin ci gaban da aka samu a ƙasar tun bayan naɗin nata? To daga nan ne fa samari aka fara cincirindo, inda aka shiga comment section aka ta rubdugun comment, wanda daga nan ne nima na tsamo comment ɗina. Inda daga farko Shamsi Rabi'u Ilu Rawani ya ce, "To kana da wannan, wani yawon shaƙatawa zaka? Wannan kallon ta kaɗai a yawon shaƙatawa ne." Sai daga nan kuma Manzo da Kata ya ce, "Ai ƙasar Nijar ba ta taɓa samun ci gaba a fannin shaƙatawa kamar wannan lokacin nata ba." Sai daga nan kuma Ibrahim Haruna ya ce, "She is doing an amazing job for our country." Sai daga nan kuma Lukman Garba ya ce, "Shawara a riƙa naɗa bil'adama muƙami ba aljanu ba." Sai daga nan kuma Nura Idris Umar ya ce, "Zuwa yawan shaƙatawa Nijar ya kama ni dole. Ni in na ganta ma kaɗai ya ishe ni aradu." Sai daga nan kuma Ibrahim Mahmud ya ce, "Wannan ko shakka babu, ai ba a taɓa minista mai ƙoƙarinta ba tunda aka halicci Nijar. Muna miƙo gaisuwa daga nan ƙasar munafukai Najeriya." A'udhu billahi, haba mai gida, zaka mana haka? Sai daga nan kuma Umar Muhammad Karu ya ce, "Gaskiya ya bunƙasa, kuma kowa ya ja da hakan to babu shakka maƙaryaci ne." To masu sauraron, nan shine kaɗan daga cikin comment section ɗin da na leƙa. Menene ra'ayinku game da minista Agaishata?
Allah ka da nufina. Allah, Allah, na roƙe ka, na yi tawassali da kyawawan sunayenka ɗari ba ɗaya. Allah ka da nufina. Minista ta dai neme ni ta ce, "Aibi ya kanan na, ya ka masoyi, ya ka my love, my dear, my kalbin kalab. Zo." Ta ɗauki wata biliyan 1 haka ga ta bani. Biliyan 1 hakan ga. Da wani ɗan ƙaramin gida irin haka na miliyan 100. Da jalku uku. Da wata ƴar farar yarinya cikin ɗiyanta ta aura min. Ta ce, "Aibi je ka. Je ka aibi ka more rayuwa ko toma boro." Allah, Allah ka ida nufina. Ni masoyina na hakika wanda baya gudu baya ja da baya. Allah ya ƙara miki lafiya, minista. Wani fito na ce ina son minista. Da yake su wasu daƙiƙai ne, jahilai ne, ba sa iya fahimtar kana son mutum yana burge ka kana yin shi. Su ba sa iya fahimtar haka. Su kawai sun ɗauka cewa ina son minista, eh. Ko me yasa ba ku da hankali ne? Eh? A shekaru ma minista za ta iya haifan wari na. Ku ba ku iya fahimtar kana son mutum dan yana burge ka. A'a, kana son mutum da aure. Ku ba ku iya fahimtar haka ne ba. Sai sa duk kowane lokaci nake saka sound na dariya a ƙasa, saboda na san cewa ina ɗauka abin wasa, mu yi nishaɗi, amma ku da yake ba ku da hankali, ya kamata a koma makaranta. Ku riƙa fahimtar ina son mutum da aure, ina son mutum nishaɗi, yana burge ni, ni fans ɗin shi ne. Daƙiƙai kawai. Kai. Wallahi mutane akwai hasada cikin lamarin ku. Wallahi akwai hasada. Washe ina ruwanku dan na ce ina son minista? Ku yi min fatan alkhairi idan har Allah ya yi da nufi na ta karɓi soyayya ta. Ko? To zan yi ƙoƙari in ga matasa waɗanda suka yi min fatan alkhairi, in yi musu wani abin alheri domin su sha zuma, su sha ji. Eh, su sha ji. Ni ne mijin Hajiya, mijin minista. Eh. Comment tu t'appelles? Je ne sais
A wannan kenan. To kafin mu ƙarƙare da ku gaba ɗaya, bari mu leƙa sashin jaridu mu ga su kuma me suka kawo mana tsaraba, abin da za mu ɗan tattauna mai amfani da shi. Da farko idan muka koma jaridar Zindar Best, sun kawo mana cewa a ranar Litinin 25 ga watan Mayu, shekara ta 2026, Jami'an Garde Nationale wato du Niger a Arlit sun kama wani mutum da ake zargi da aikata wato fashin hanya a kan hanyar Arlit Assamaka. Wannan samame ya biyo bayan bayanan sirri da suka nuna ana addabar matafiya da ƙwace musu dukiya a wannan muhimmiyar hanya. A yayin aikin an ƙwato bindiga ƙirar AK-47, harsasai da wasu kayayyaki. An gabatar da wanda ake zargin a gaban hukumomi a gaban ko Prefect na Arlit, Almustapha Usman, wanda ya yaba da ƙoƙarin jami'an tsaro tare da jaddada ci gaba da yaƙi da rashin tsaro. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan a cikin wannan hoton. Har ila a cikin wannan jarida ta Zinder za mu ga cewa gwamnatin jihar Agadez, Janar Ibra Bulama Isa, ya kai ziyara ga hukumomin wato waɗannan, ga su nan kamar yadda muke gani, domin duba matsalolin katsewar wutar lantarki da rashin wadataccen ruwa a birnin Agadez da kewayenta. A yayin ziyarar, gwamnan ya bayyana cewa ana ci gaba da ƙoƙari don magance matsalolin cikin gaggawa, wato matsalolin cikin gaggawa, tare da tabbatar da cewa gwamnati na aiki ba tare da jinkiri ba domin dawo da wato sabis ɗin yadda ya kamata. Yau kuma ambaci shirye-shiryen gwamnati na dogon lokaci, wato ciki har da ƙarin rijiyoyin ruwa da kuma gina sabuwar wato tashar wutar lantarki mai haɗe hanyoyi wanda ake sa ran kammalawa nan da shekara ta 2027. Ziyarar ta samu halartar jami'an gwamnati, hukumomin tsaro da shugabannin gargajiya, ciki har da Sarkin Air Umaru Ibrahim Umaru, inji Gwamnan de Zinder. To wannan kenan. Har ila yau za mu ga inda aka rawaito cewa a yau Litinin 25 ga watan Mayu ana gudanar da bikin ranar Arfa ta duniya, kai ranar Afirka ta duniya a sassa daban-daban na nahiyar domin tunawa da kafuwar ƙungiyar haɗin kan Afirka a shekara ta 1963, wanda daga baya ta zama African Union, wato AU. Wannan rana na nuni da muhimmancin haɗin kai, zaman lafiya da ci gaban ƙasashen Afirka, tare da tunatar da tarihin gwagwarmayar 'yancin kai da 'yan nahiyar suka yi a baya. A yau ana amfani da wannan rana wajen ƙarfafa tattaunawa kan matsalolin nahiyar, wato nahiyar kamar ci gaba, tsaro, tattalin arziki da haɗin gwiwar ƙasashen Afirka domin samun makoma mai kyau. Shugabannin ƙungiyoyi da al'umma daban-daban na ci gaba da kiraye-kiraye na a ƙara haɗin kai domin ganin Afirka mai ƙarfi da cin gashin kanta. To wannan kenan. Idan kuma muka koma nan ɓangaren, za mu ga inda aka rubuta cewa matasa a Damagaram na ci gaba da Kira tare da wayar da kan takwarorinsu domin tabbatar da gaskiya da bin ƙa'ida wajen amfani da shafukan sada zumunta. Matashin ɗan gwagwarmaya Ali Lawan ya bayyana cewa kasancewa ɗan ƙasa na zamani a duniyar yanar gizo na nufin amfani da, wato ga abin da ta faɗa can, social cikin alhaki, girmamawa da tunani mai kyau. A cewarsa, kafin mutum ya yaɗa wani saƙo ko rubutu a kafafen sada zumunta, ya kamata ya tabbatar da gaskiyarsa shi abin da zai yaɗan, ya yi tunani kafin wallafawa me zai iya kaiwa ya komowa kenan, ya kuma mutunta sauran mutane. Ya ƙara da cewa amfani da ita wannan wato kalma na Faransai da suka rubuta, wato amfani da wannan abun cikin hikima na taimakawa wajen gina al'umma da ƙarfafa haɗin kai.